Turancin 'yan koyo ne fa. Duk sanda zaka ce ka gode, ka riƙa cewa "thank you, thank you" a Turanci. Ga hanyoyi biyar da zaka iya cewa "thank you" a Turanci idan kana so ka riƙa yin Turanci kamar asalin Turawa. Five creative ways to say "thank you" if you want to sound like native speakers. Let's go. The first one, hanya ta farko ita ce "I really appreciate it." I really appreciate it. Na yi matuƙar farin ciki da hakan, an gane? So yaushe muke aiki da wannan? Shine idan misali wani ya taimake mu sosai, ko da a ƙaramar hanya ne, muna so mu ce mun gode, za mu iya cewa "I really appreciate it." Misali, zan iya cewa "Thanks for staying late to help me with this work." Thanks for being late, kamar na gode da ka jinkirta, aiwa, na gode da ka jinkirta domin ka taimake ni. I really appreciate it. Na ji daɗin hakan sosai. Hanya ta biyu ita ce "thanks a lot." Thanks a lot formal ne, kamar yanzu maganar da ake da abokai da abokan karatu, menene, shine ake cewa thanks. Saboda ba zan zo an fi wannan, akwai turancin da ake cewa formal, akwai kuma informal. Formal shine wanda zaka iya yi wa kowa, mutum, babban mutum a office, a menene, so duk zaka iya cewa wannan, kamar misali "thank you". Amma kamar abokai na ce "thanks a lot" means na godiya mai yawa. So sai hanya ta uku, ita ma za mu iya cewa menene? Za mu iya cewa "much appreciated." Much appreciated. Musamman wajen tura saƙonni irin su email haka ko formal letter ana sa wannan "much appreciated". Sai hanya ta gaba ita ce menene? I am truly grateful. I'm truly grateful yana nufin ina matuƙar godiya da kambamawa shi ma. I'm truly grateful means ina matuƙar godiya. Sai na ƙarshe, shi ma informal ne, za mu iya cewa "thanks a million." Thanks a million means godiya miliyan. An gane? To a Turanci ana yin aiki da wannan if you want to sound like native speakers. So see you.